Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani babban abin mamaki da ya faru a ƙasar Saudiyya ya girgiza musulmai da dama. Yadda wata musulma kuma 'yar ƙasar Saudiyya ta yi karo da wani sak mai kama da ɗanta. Abin ya yi matuƙar girgiza ta. Ita dai asalin yadda abin ya faru shine yaronta ya mutu tun wasu lokuta da suka wuce a baya. To kuma kwatsam sai ta yi karo da wani mai kama da ɗanta sak sosai fa. Da ba dan ɗanta ya mutu ba, domin da a ce ɓata yi, to fa tabbas za ta ce wannan ɗanta ne. Abin ya yi matuƙar bata mamaki, a nan ne ta rungume shi, sannan ta ɗaga hannu take roƙon Allah ya ƙara jiƙan ɗanta da rahama. Lallai wannan labarin ya kamata ya zama izina ga mutane, kuma darasin da ya kamata ku ɗauka a cikin wannan labarin shine mutuwa tana kan kowa, mutuwa ta zama wajibi domin Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dan mu bauta masa. Sannan kuma kada mu manta, kulli nafsin za'iqatul maut, dukkan wani mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ga dai ƙarin bayani daga malam kamar haka.
Wato na daɗe ban yi karo da wani bidiyo da ya kusa sa ni kuka ba irin wannan bidiyo. Wallahi na daɗe ban karo da wani abin da ya kusa sa ni kuka ba. Na ji ina ƙwalla kamar wannan. Wannan matan na ga bidiyon ta ana ta yaɗawa, sai na ga ya dace mana tambihi da wani hadisi manzon Allah. Ita wannan yaron da kuka ga tana runguma ba yaron ta ba ne. Ba yaron ta ba ne. Ta zo aikin hajji ne sai ta ga yaron da yake kama da yaron ta da ya rasu. La ilaha illallah. Yaron ta ne ya rasu, ta ga yaron yana kama da ɗanta da ya rasu sak, shine ta rungume shi tana kuka. Wani sako yake so ya san maka ana? Na farko, matan nan tana cikin jarabawa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa duk mutumin da ya rasa yaro ɗaya zuwa biyu, to wa'innan yaran za su zama masa sanadiyya na shiga aljanna, ceto a lahira. Yayi haƙuri, ƙa'ida kenan, sai yayi haƙuri. Shi yasa Annabi ya ce innamas sabru fi sadmatil ula. Shi kanshi ma haƙurin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana samun ladan shi ne a karan fari. Lokacin da bala'i ya same ka, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka ji tseratar da ni daga wannan musiba, kuma ka sa ka wato maye min gurbi da abin da ya fi shi alheri. Duk wanda ya faɗi wannan, face sai Allah ya maye mishi da abin da ya fi alheri, ya ji manzo Allah. Kusa za mu ga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ne aka yi mata rasuwa, rasuwa mai taɓa rai, mai taɓa zuciya. Ta je kabarin wannan dan uwan nata da ya rasu, tana ta kuka a jikin kabarin. Annabi ya zo ta bayan ta, bata san manzo Allah ba ne. Sai yana ce mata isbiri wahtasibi, yi haƙuri sannan kuma ki nemi lada a wajen Allah. Budan baki bata waiga ba, bata san kuma manzo Allah ne a bayan ta ba, sai ta ce da ka san irin abin da ke damuna na irin masifan da Allah ya jarabce da shi, da baka bani haƙuri ba. Sai manzo Allah ya wuce, sai aka baka ce mata manzo Allah ne fa ya zo yana miki magana yana baki haƙuri. Sai ta tsorata, sai ta tashi ta samu manzo Allah tana ba shi haƙuri. Sai manzo Allah ya ce innamas sabru fi sadmatil ula. Haƙuri ladan sa yana karan fari. Lokacin da aka ce ka haƙuri kake haƙuri, yanzu ko kai baka da lada. Akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa duk mutumin da aka yi wa rashi na 'ya'ya, ana turo mala'iku su zo su tsaya a ƙofar su ji me ake faɗa. A lokacin da ake mai gaisuwa sai ce alhamdulillah. Sai mala'iku su je su gaya wa Allah, bawanka ya ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce ku je ku gina masa gida a cikin aljanna mai suna Baitul Hamdi, gidan godiya. Sakamakon sa kenan fa. Saboda me yasa Allah ya rabanya sakamakon wanda aka yi wa rashi na yaro fiye da na iyaye ko wani abu makamancin wannan? Saboda babu mutuwa mai taɓa mutum kamar mutuwan ya ɗa. Mutuwan ɗa yana taɓa ka ne a mataki biyu zuwa uku. Mataki biyu zan ce. Mataki na farko, lokacin da ya fara yaron ya fara tasa, aka fara sabawa da shi, kana sa ran ya kawo ƙarfi ya amfane ka, sai Allah ya ɗauke shi a wannan lokacin. To kakan shiga cikin tashin hankali. Mataki na uku, mataki na biyu shine a lokacin da yaron ya girma ya kawo ƙarfi, kana sa ran yanzu ya ɗauke maka wasu nauye-nauye, ya taimake ka, sai kuma Allah ya karɓi yaron. Daga wannan mataki ne mutum yake jin zafi. Shi yasa za ku ga a lokacin da Allah ya tashi jarabtan Annabi Ibrahim, ya jarabce shi ne a lokacin da yaron ya kai wani mataki da ya kamata ya taimake shi, Sai Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami. Sai ce anni azbahuka fanzur ma za tara. Sai ce qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Lokacin da dan Annabi Ibrahim, Ismail kenan, Annabi Ismail ya kawo ƙarfi, sai Allah ya ce ka yanka shi. Ku fahimta fa, Allah yana jarabtanka da inda ka fi so wasu lokuta don ya ga ya za ka yi. Wannan lokacin fa Annabi Ismail shi kenan wa Annabi Ibrahim, amma Allah ya ce yanka shi ikhtibaran lahu, domin Allah ya jarabce shi. Annabi Ismail, Ibrahim ya je zai yanka dan nan, ka duba soyayyan da Annabi Ibrahim, soyayyan da da uba da da. Allah ya ce falamma aslama, yayin da suka mika wuya, Annabi Ibrahim ya yarda zai yanka ɗansa. Dan ya yarda Annabi Ibrahim ya yanka shi, ya ce qala ya abati fa'al ma tu'mar, babana aikata abin da kake so, satajiduni insha Allah min as-sabirin. A daidai wannan lokaci ne fa shine Allah ya ce sai suka mika wuya, shine watallahu lil jabin, saboda jin nauyin kar ya kalli fuskan yaron, sai ya kifa fuskan tana kallon ƙasa, sai ya sa wukan ta ƙarƙashin wuyansa. Kaga ba karkata shi haka ba, ta yadda an ce hikimar da ya sa haka saboda kar ya kalli idan ɗan, tausayin ɗan ya hana shi zartar da dokan ubangijinsa. Shine sai kifa yaron ta goshinsa, sai ya saka wuka a ƙarƙashin wuyansa. Allah ya ce yana ƙoƙarin zai yanka wa na daina sai muka kira shi an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata wannan mafarki da muka kai, kuma ka gaskata abin da muka jarabce ka da shi, ka ci jarabawa. Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka wato ainihin tsamar da shi, muka wato ainihin bashi fansa da wani abin yanka mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min inna hadha lahu al-bala'u mubin. Allah ya ce wannan wata jarabawa ne mabayyane kuma jarabawa ne mai girma. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, babu wanda zai san halin da matan take cikin radadi wallahi sai wanda Allah ya jarabce shi da irin jarabawan da Allah ya masa ya mata. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala duk jarabawa da za ka yi mana, kar ka mana jarabawa da ya fi ƙarfin imanin mu ko kuma jarabawa da zai sa mu tozarta. Allah ta'ala ka kare mu daga mugun jaraba da mugun kaddara. Wallahu ta'ala qala. Assalamu alaikum. Ya fara? Ka saka mic? Sa mic mana. To yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga wanda kana haskowa, ga nan za a zuba a yashi. A in kun kawo, bari ku jiya wannan, mun kun gama ku jiya wannan ɗin, kun gama sai mu sai da za a yi. Wannan shine duwatsu da muka siya, kamar yadda muka muku alƙawari cewa za a kawo dutse saboda wannan aikin makaranta da muke yi a wannan guri. Ga plan na makaranta kamar yadda kuke ganin shi. Ga plan na makaranta, kuna ganin plan ɗin ai ko? Ga plan ɗin. So ga nan cikin gudunmawa da mutane ke turawa yau da gobe shine yasa aka fara. Shi ma na hanya dutse yanzu, an jima za a fara kawo yashin insha Allah ta'ala. An jima za su kawo yashin su juye shi. So kamar yadda kuke gani ana juya duwatsun da shi. Wannan da shi ne za a fara yin ɗakin da shi, sai kuma a fara fitar da yanzu rodi ma mun je mun taya rodi da wanda za mu ba da.